Dukkan kayan marmari kaf ba a yi musu zakka. Duk kayan marmari, ayaba, gwanda, lemon zaƙi, lemon tsami, abarba, duk waɗannan da ba a mai da su abinci, sai an ci an ƙoshi suka ake ɗan ɗaukan ƙwaya biyu a ɗan murza maka ka sha. Su ba za a ce su ne abincinka ba. Ka je baƙunta a kama ayaba, da rana a kama ayaba, da dare a kama ayaba, ai sai ka bar gidan. Ka gani dai ba akuya ake so a mai da kai ba. To an san wannan sai an ci an ƙoshi ake ɗan ɗora su a sama. Wa fakihatan wa abba. Qala wa fil qadbi, sai ce innahu la laysa fi shay'in min al fawakihi kulliha sadaqatun. Dukkan kayan marmari gaba ɗayansu babu zakka a cikinsu, domin cin su ake yi dan marmari, ba abincin yau da gobe ba ne. Ar-ruman wal firsik wa tin, da ruman da firsik da tin, duka waɗannan. Shi firsik ɗin yana nan mai kama da, yayi kama da tuffa, amma shi yana da laushi cikinsa. Tin kuma dama shine wanda ake yin zaitun da shi, wa tin wa zaitun. Tin ɗin yana nan baki ko, rumman kuma yana nan shi ma shine mai ƙananan 'ya'yan nan a ciki. In yayi zaƙi yayi zaƙi, in ya tashi yin tsami kuma tsamin sa ma ba shi da daɗi, in bai nuna ba shi da daɗin sha. Wa ma ashbaha zalika, wanda ya kama da wannan. Wa ma lam yushbihuhu, wanda bai kama da shi ba, iza kana min alfawakihi, in dai shi ma yana cikin kayan marmari. Qala wa fil qadbi, al qadbi wa qadba, irin su qadbi su ne irin su lamsir, irin su salad, irin su wato abin nan kabeji da makamantansu, duk suna wannan layin. Su ciyayi ne kawai, yanyanka su ake a ɗan sa tumatiri da albasa a ci. Wa fil buquli, masu faso ƙasa irin su doya, irin su gwaza, irin su makani, irin su dankali na tura da na bahaushe, su ne min baƙaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha, kulliha sadaqatu. Duk wannan ba zakka a ciki in dai ba wato wani abin da aka samu. Wala fi athmaniha, haka in ka siyar ba za ka yi zakka a cikin kuɗin ba sai ya shekara. Iza bi'at, in dai an sayar da ita sadaqatun babu zakka. Duk wannan a mazhaba Imam Malik ne. Hatta ya hula ala athmani hal haulu, har sai shekara ta zagayo akan dukiyar, sun shekara min yawm bai'iha, daga ranar da ka siyar za ka yi lissafi, in shekara ta kewayo sai ka yi zakka. Wa yaqbidu sahibuhu thamanaha wa huwa nisabun, sannan mutum ya karɓi kuɗin kuma kuɗin ya kai nisabi. Babu ma ja fi sadaqatir raqiqi wal khayl wal asali, babun da ya zo cikin zakkar bayi da dawakai da kuma zuma. Shin ana wa zuma zakka? Mutum yana da kwangin zuma, sai je duba ya ga ta kai diram guda ko ta kai lita kaza, zai mata zakka ko ba zai ba? Mutum yana da dawakai da ya ɗaure a gidansa waɗanda yake hawa, zai musu zakka ko ba zai zakka ba? Mutum yana da bayi masu yi masa hidima a gida, zai musu zakka ko ba zai ba? Shi ne Imam Malik ya wannan babi na 23 a cikin kitabun zakka. وحدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار عن سليمان بن يسار عن عراك بن مالك عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليس على المسلم في عبده ولا في فرسه صدقة. Babu akan bawa musulmi fi farasihi, dokinka ba za ka yi masa zakka ba, wala fi abdihi, bawanka ba za ka yi masa zakka ba. Bawa, kana da bawa, ba za ka yi wa bawan zakka ba. Haka nan kana da doki, dokin ba za ka yi masa zakka ba, domin asalin bayi ana siyan su ne don su wa mutum hidima, mai shi maka shara, mai maka ban ruwa, mai gyara maka ɗaki, mai maka tsafta, mai maka kaza, duk aikace aikace suke da bayi. A ba su abinci kuma a musu tufafi, banda duka ko banda cin mutunci. In ka kwalla masa mari to ya zama ɗa. In dai ba dalili ka kwalla masa mari ya zama ɗa. Shi sa wanda ya mari baiwarsa lokacin da ya tura ta kiwo na awaki, sai kura ta zo ta cinye akuya ɗaya. Ya zo ya ce ina akuya ta ɗaya? Ta ce kura ta cinye. Sai galla mata mari. Sai kuma abin ya dame shi, sai ya zo ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, kaji kaji abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kirawo ta. Ya kira ta ya ce aina Allah? Ta ce fis sama. Qala a'tiqiha fa innaha mu'mina, a'tiqiha fa innaha mu'minatu. Sai ce je ka yanta ta, ta zama ya saboda mumina ce. An ce tana yawan karatun suratu Tabara, bisa ta san am amintum man fis sama'i. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سليمان بن يسار أن أهل الشام قالوا لأبي عبيدة بن الجراح.
Mutanen Sham lokacin da aka naɗa musu Abu Ubaida a matsayin gwamna suka ce khuz min kailina wa raqiqina sadaqatan, ka riƙi zakka daga dawakanmu da kuma bayinmu. Fa aba, ya ce a'a, ba a musu zakka. Thumma kataba ila Umar bin Khattab, ya rubuta Umar dan Khattab, mutanen nan sun matsa, ka ji fa zakkar da ake matsa a bayar, su ko matsa suke a karɓa. Fa aba Umar, Umar ya ce a'a. Thumma kallamahu aidan fa kataba ila Umar, fa kataba ila Umar an ahabbu in ahabbu fa khuz minhu. Inda har suna son su ba da zakka to a bayar mana, dama dai ana nuna musu ba dole ba ne, amma tunda su suke sha'awar su bayar, su bayar. Wardudha alaihim, amma ka raba talakansu. Kai ka matsa a ɗauki doki ɗaya zakka, to sai a duba makocinka in ba shi da dokin sai a bashi. Khuz min amwalihim sadaqatan, kuma ya ce tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, shine ya ce warduduha alaihim warzuquhum warzuq raqiqahum, ka kuma azurta bayin nasu. Qala Maliku ma na fi qawlihi rahimahullah warduha alaihim ay yaqulu ala fuqara'ihim, ka karɓa daga mawadatansu ka ba talakawansu. Ba shikenan ba kawo da rigima. Ka matsa sai ka ba da zakka, ka matsa an ce ba a zakka, to kawo. In ka ba sai a duba waye talaka makocinka. Wani ba zai iya ba talakan ba, amma zai iya ba da zakka, to sai a karɓa a ba talaka makocinsa. Alhaji ne yake da mota 40, aka ce ba a mota zakka, ce shi sai yayi dole. Ya ce to shikenan, a ƙirga motocinsa sun kai 40, to kawo ɗaya. In ya ba sai a ce a makotansa waye ba shi da mota, ko ƴan uwansa su ce gashi, a ce to ga mota ɗauki sadaka. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن ابي بكر عن عمرو بن حزم انه قال جاء كتاب من عمر بن عبد العزيز الى ابي. Yace Umar dan Abdul Aziz ya rubuto babana wasiƙa, wa huwa bi Minan, yana Mina, Allah ya akhuza min al-asali wala min al-khayli sadaqa. Yace kada ya riki zakka daga zuma, kada ya riki zakka daga dawakai. Amma ita zuma akwai wani hadisi da Sheikh Albani ya inganta shi a cikin Tamamul Minna fi ta'liqin da ya fiqh sunna. To akwai hadisi da ya zo cewa idan ta kai nisabi a ɗauki 1 over 10 na zuma. So sai ya zama abubuwa 11 kenan suka zo da nassi waɗanda ake wa zakka. Duk waɗannan abubuwan da Imam Malik yake kawowa ana ta neman gurbin da za a makala su ne. Amma waɗanda nassi ya zo a kansu wanda na gaya muku guda 10 nan, ƙarafa biyu, tsiro biyu, ‘ya'yan itace biyu da kuma dabbobi masu jinsi huɗu nau'i takwas. Waɗannan goman su ne ake musu zakka. Zinare da azurfa su ne ƙarafa biyu. Tsiro biyu shine alkama da sha'ir. ‘Ya'yan itace da biyu shine dabino da inibi. Dabbobi huɗu, awaki, tumaki, shanu, raƙuma. Waɗannan su ne nassi ya zo ƙarara a kai, waɗanda ake musu zakka. To ragowan da a shari'a ba ta yi nassi a kansu ba, da waɗancan goman ake auna su. Yanzu naira da sterling pound da dala da waye, da me ake auna su? Da zinare ko da azurfa. To kaga kenan tunda yanzu an daina riƙe zinare a matsayin shine kuɗi, saboda yayi nauyi kuma yayi yawa, da sai dai ka tawo da buhunsa. To ana nan ana nan sai aka juya shi ya koma takarda. To takarda da ita ake auna gwal ɗin. To kaga wannan takarda ita ce wato za a dinga mata zakka. To haka nan kuma ɓangaren 'ya'yan itacen da Annabi sai ya faɗa guda biyu, sai aka ga dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware su daga cikin 'ya'yan itace, saboda ana cin su ɗanye, ana cin su busasshe. Dabino da ɗanyensa da busasshe duk ana ci, inibi da ɗanyensa da busasshe duk ana ci. To sai malamai suka ce to hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware biyun nan saboda ana cin su ɗanye, ana ci busasshe. To duk wani abincin da za a iya cin sa, duk wani ɗan itacen da ana cin sa ɗanye, in ya bushe bai lalace ba, ana cin sa busasshe. To shi ma yayi kama da inibi ko yayi kama da dabino. To haka sai a shiga da bincike. Simsim. Simsim shine riɗi. Riɗi, me ake da riɗi? Ana cin sa, ana mai da shi mai, ana kuma cin sa busasshe. In ya bushe ana amfani da shi ko? Sannan kuma ana yin miya ma da shi, ana miyar riɗi ko? Kuma ana mai da shi. To kaga sai Imam Malik ya ce in an mai da shi mai a fitar a man. Tin, kaga tin da zaitun, duk 'ya'yan itace ne da ake mai da su. In an yi mai ana amfani da man, kuma ana amfani da su a ci ɗanye, a tile ko? Ana cin su ɗanye, su za gansu da mai da mai ko da yaushe a jikinsu. To idan aka mai da shi mai sai a fitar da zakka a jikin man. Amma kaga a ranar mun magana akan su abarba, su ayaba, su gwanda, Su lemon zaƙi, su tanderun, su tufa, duka waɗannan ba abinci ba ne, kuma ba a ajiye su su bushe a ci. Duk da fasaha ta zo ta zamani, ana iya niƙa su a mai da su flavor, ana kuma iya busar da su a yi musu wata dabara su zama an sa su a cikin kwali ko a cikin leda ana ci. To amma wannan sai da aka yi wahala kafin a mai da su, shi yasa shari'a bata waɗancan kushi inibi da kansa zai koma busasshe ba tare da aikin kowa ba. Dabino da kansa zai koma busasshe ba tare da wahalar kowa ba. Amma kafin ka mai da abarba busasshiya har ta isa a ci, to sai ka yi wani aiki da kamfani. Haka tumatiri, in kana son ka aje shi sai ka masa wahala, sai ka nemi firji ka saka shi, ko kuma sai ka niƙa shi ka samu kwalba ka ɗaure shi da kyau ka sha wahala. To kaga shi yasa waɗannan duk da in an bushe ana amfani da su, malamai suka ce wannan mu bai dame mu ba. Amma irin su doya, doya in an aje ta tana bushewa kuma a niƙa ta kuma a yi tuwon, ana tuwon doya? A an ta bushe? Amala shi ne amala? Amala da doya ake? Ɓawon ne? Fara ko? To irin su rogo, kaga ana cinsa dafaffe, in kuma ya bushe, ko da yake ina kamar rogon da ake garin rogo daban, rogo kuma wanda ake ɗan wake da shi daban ko? Duk shi ne? Eh, to kaga shi ma ana ci, ana amfani da shi busasshe, ana amfani da shi ɗanye. To sai me kuma ake amfani da shi? Gyaɗa. Kaga gyaɗa ana mai da ita, ana sarrafa ta ita ma nau'i biyu, a ci ta dafaffiya, a ci ta marau-marau bayan ta bushe kenan, sannan kuma a mai da ita mai, kuma a cikin man ma a cire ƙuli-ƙuli. Ƙuli-ƙulin ma kuma a haɗa shi da salak ko a haɗa shi da lamsir ko a haɗa shi da gurasa a yi banɗasho. Wani yaro ya zo daga Amerika, yana so ya ci pizza, shi ne aka je aka yi masa gurasa a banɗasho, ya dinga murna ga pizza. To saboda haka gurasa ita ma kaga ana cinta banɗasho kuma ana cinta da miya, kuma ita ma ana amfani da ita. Shi sa Imam Malik sai ya ba mu ma'auni cewa za mu dinga auna 'ya'yan itacen da suka yi kama da inibi da dabino. Saunan su kuma ragowan 'ya'yan abinci da ake ajewa wanda suka yi kama da sha'ir da alkama, su kuma sun kai kala 20 wanda ake amfani da su a duniya. A satin da ya wuce mun yi ƙoƙarin lissafa waɗanda muke da su a nan, irin su dawa, irin su maiwa, irin su gero, irin su wake, irin su masara, irin su waken soya, irin su alkama ɗin, irin su maiwa, irin su acca, irin su ebiro, ebiro. Ga san ebiro ba? Irin su ƙaura da makamantansu. Duk waɗannan da su ne abincinmu. Kai da masara ma sai dai a yi ta a gefen gona a ci. Hakikanin abinci shine burabusko da gero da kuma dawa. A tuwon dawa, a tuwon burabusko, a kuma yi koko, a yi ƙosai. Tuwon masara sai daga baya. Ma da masara ai bata isa a tuwo da ita ba. Shi ko dama shinkafa an bawa sallah. Da sallah ne ake tuwon shinkafa, shi ma kuma sai a ɗaure shi da su man bita ko da abin da gari, sai ka ga yayi tauri sosai. Shi za ka ga malmalan aka jefe ka da ita ta je ma rauni. Da ba ha'inci, za ma ka ga tuwo kana murmushi yana murmushi. Ko ruwa, mata yanzu ko ba su iya tuƙa tuwon ba ne ko me ya faru? La ga an yi tuwo yayi ruwa ruwa, sai a ce bashi ya bushe. Wai tuwon ne zaka bashi ya bushe sannan ya ci. Amma ba ka sa hannunka talge ne kawai. Talge eh. Haka miya sai ka ga wato ruwan ya ɗauko sama, tsakin ya yi ƙasa. Sai a ce sa ɗan yatsa, shake well before use. Sai ka girgiza ta sosai ka juya ta. Da za ga an yi miya malam mai kauri, sai ta kwana malam kuma a yi ɗumame a ci. Ma yanzu miya ta tsinke. Yanzu abincin da yanzu ba indomi da taliya da ba, yaran mu yanzu su iya dafa abinci ba. Ba koya musu tuwo, saboda tuwo yana da wahala, sai an tuƙi, kuma tuƙi nan ba iya ba sai ya yi guda guda, ya guda guda, ya gari, ya kullutu kullutu a ciki, sai an iya, sai an koya musu talge. Kuma yanzu kaga da yake aka tukunya da ake yi, iyaye musu sa kafa, su sa abu su danne, a sa tsimma a naɗe. Yanzu sai ka ga mace akan rusho, wai tana haka, wai to take.
Tuwo a kan risho ko a kan gas. Tuwo ya shi zai tuku a kan gas, wanda sai an girgiza jiki, an girgiza tukunyar, an sa kafa an danne ta, ha gani, an buga, an buga sosai, an buga, an kada, an juya. Bisa ga matan da akwai lafiya. Shi wannan shine training din da mace take yi. Ka gani, mace tana yin wannan abin da muke taya su niƙa, wanda ake sa dutse a karkatar da shi ɗin ana niƙawa, ana daɗa ɗebowa, ana yi. Sannan a zo a yi sirfe fura, fura a yi mata daka, a yi sirfe, a yi daka fura, ana dukan gero har sai ya koma fura, ana zuba ruwa, ana sa kayan ƙanshi. Haka za mai da shi fura, furar daka, kaji tana ƙamshi, an sa mata kayan ƙanshi. Duk waɗannan abubuwan mata suka daina wannan aikace-aikacen. Su kaɗan abin nan, kaɗa miya da su talge da su abubuwa, su tankaɗe. Duk waɗannan abubuwan suna ba mata ƙarfi da lafiya. Sai ka ga mace ta shekara 80, malam, tana tafiya da ƙafar. Amma duk da mace ta kai 30 ta fara wash. Kaga duk ta tasgaɗe saboda komai ya zama remote. Ba a hawa ƙafar bene an yi kaza, ba a tashi a kunna fanka, a tashi a kunna talabishin, a tashi a yi shara, a yi waye. Sai ka ga masu aiki a gida sun fi matan gidan lafiya. Kullum kuna layin asibiti kai da matarka, amma wacce take muku aiki tana nan garau, tana kallon ku kawai. To wannan motsa jikin da uwar gida za ta yi, ta ci abinci, ta ɗauki remote, ta zauna tana talabishin, energy ya taru ya mata kitse. Hawa bene da kyar, sauka da kyar, haihuwa da kyar, motsi da kyar. Ita ko matan gida ta ci, ta sha, ta muku shara, ta motsa jiki, ta yi aiki, ta motsa jiki. Sai ka ga wata ma da kawai za a kawo ta, idan ta fara shara da wanke-wanken nan, tana cin abinci tana, sai ka ga ta yi far da ita, har ta fi uwar gidan. Allah, in za ga ya aure ya aiki ai ta rigima. Da duk waɗannan abubuwan da mata suke gudu na aikace-aikacen nan yana da alaƙa da lafiyarsu. In dai ba yawaye ba, ya kamata aikin gida a ce mace take abinta. Yanzu wata saboda kasala, ɗakin mai gida ma fa ‘yar ɗaki take shiga ta gyara. Gyara mana kaza, ɗauko mana kaza, ɗauko mana, tana ga kamar wahalar da ita take, sai ka ganta ita kuma wannan motsa jikin da cin abincin da take, an ci an rage an bata, da kajin da take ci da kuma motsa jikin da take, sai ka ga ta yi lafiya. Uwar gidan tana ta fama da ciwo, da ciwon hanta, da ciwon zuciya, da ciwon kaza. Bisa ga likita da ta je asibiti sai ya ce, "Hajiya, a dinga tafiya da safe." Ina ga hajiyoyin nan da safe suna ta tafiya. "Hajiya, ina za ki tafi?" "Wala abin da na ci zan rage." To ki koma ki girki mana, ki wanke wanke, ki girki, ki gani, ki wa mai gidan ki wanki. Wannan wankin da kike wanda aka hana ku Allah. An ce ka mai gidanta wanki, ka masa girki, ka kaza, ka kaza, jikinta ya kume, kuma ta zo likita, shi mai gida ba za a yi masa ba. Allah da ya ce a kula da haƙƙin gida, ki kula da haƙƙin sai kula da haƙƙinki. An ƙi a kula da wannan. Kin fito titi kuma likita ya ce ki ta tafiya. Gwamnati ta tafi kilomita 5 tana haki. Wannan kilomita 5 ɗin da a nan kika ƙare su a cikin gida, ki gyaggyara ɗakin ki, ki gyara ɗakin mai gidanki, ki share tsakar gida, ki kula da, ki gyaggyara komai, jikinki zai lafiya kuma kin yi abinki da kanki. To in biki ba kuma in ciwon zuciya kama ki, hanta, jini, kitse miki yawa, sai likita ya ce dinga tafiya kilomita 5 kullum da safe. Mu ga inda zaki kuma. In ba abu na mai gida ba, abu na likita ai. To shi yasa waɗannan abubuwa duka imam su ne ma'aunan da ake gane waɗancan abubuwa da su. حدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار قال سألت سعيد بن المسيب عن صدقة البرازين فقال هل في الخيل في صدقة؟ Su barazin ɗin wani nau'i ne na dawakai, yan barazin da muke cewa. To su ma kira su barazin. Da wani barazin sun daɗe suna harkar doki. To shi da ya ce to an musu zakka, ya ce a'a, ya ce to doki ana masa zakka kenan, da dokin Brazil da na ƙasar Laraba da na ko'ina ma duk hukuncin su ɗaya. Babu jizyati ahlul kitabu wal majus. Babun jizyar da ake ɗorawa ahlul kitabu da kuma majusawa. Da can musulmi baya biyan haraji, da bature ya zo ne ya fara ɗora mana haraji. Kafin harajin nan ko ya zauna a Najeriya an kashe mutane da yawa. Wasu dalilin mutuwar su kenan, wasu dalilin hijirar su kenan, wasu dalilin barin ƙasar su kenan saboda haraji. Bature ya zo ya ce kowa sai ya biya shi kuɗi. Laifin mai aikin mai kai mu ba aikin da kai mu, amma tunda dai kana cikin ƙasar da na ci da mulki sai ka ba da kuɗi. Makos kenan. Kuɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka karɓe su ba bisa haƙƙi ba sai ka yi aman su ranar alƙiyama.
In za a karɓi haraji a hannun mutane a yi musu aiki, babu wuta a sa wuta, babu ruwa a sa ruwa, ba security a sa security, a gyara mutane hanya, a ba su magani a asibiti, a gyara musu firamare, a kawo kayan aiki, to kaga kuɗin an mu ma sai mu bayar, kuma mu ce a bayar, saboda in an bayar din an san inda za a saka su, amfanin mu za su. Amma idan ana karɓa ana sokewa a jihu, talaka ya shiga rana ya sha wahala, ya ɗauko kuɗi ya baya a soke a jihu, to wannan kuɗin sun fi kowane kuɗi hatsari. Kuɗin halalin mutum ya karɓo a tare shi a karɓa kuma a soke a jihu, ba a kawo masa ruwa ba, ba a kawo masa wuta ba, ba a kawo masa security ba, ba a ba shi magani a asibiti ba, ba a ba shi ilimi a makaranta ba, ba a gyara masa hanya ba, ba a ba shi wuta ba, ba a ba shi ruwa ba, ya je asibiti ba magani, kuma yana biyan haraji. Su ƙasashen Turai da suka matsa biya haraji, za ka ga komai ana yi mutum, har ma an ka gaji sai a sa maka albashi. Tsofaffi za ga da albashinsu, matan aure da albashinsu, ƙananan yara da basu fara aiki ba, uwa akan bata wani family assistant da suke bawa, sai a bata euro 200 ga kowane yaro, wajen 200,000 za a bata duk wata. Haka wanda bai samu aikin yi ba shi ma ba za a bashi ba, dan sai je ya ɗauna wani. Akwai discipline a wannan ɓangaren. Tarbiyya ce ko ba su da ita ta addini, amma duniya kam akwai ta. Duk abin da zai gyara duniya ba sa wasa da shi. Sai dai kawai in ka ci ɓangaren addini fa akwai shiririta da lalata ko. Ta ce an ba kowa dama ya iskancin da yake so ya ga dama. وحدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب قال بلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ الجزية من مجوس البحرين. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi jizya hatta yi jizya ta an yadin wahum sagirun. Sai sun ba da jizya, wato suna kaskantattu, a ce ajiye a nan. To amma kuma jizyar da za su bayar za ta yi musu amfani guda biyu. Na farko za su rayu a ƙarƙashin mu, na uku za mu ba su security da wuta da ruwa da abinci da komai za mu ba kiristocin da suke rayuwa a ƙasashen musulmi, su kuma su ba da jizya. Kuma in ƙarfinsu ya ƙare kuma a dawo su ma ana ba su. Dan Umar bin Khattab ya ga wani tsoho ya gan shi da cross a wuya, ko wata tsohuwa da cross a wuya. An ce ta biya jizya, ya ce a wannan ba za a karɓi jizya a hannunta ba, ta tsufa, ita za a dinga ba. A je a ga gidanta a ga me take buƙata duk wata a dinga kai mata. Wani ibn Khattab akhadha min majus Faris, shi ma ya karɓa daga maguzawan Farisawa. Wani Usman bin akhadha min al-Barbar, shi kuma ya karɓa daga Barbar. Barbar mutanen Morocco ɗin nan da yankin nan su ne wato ake kiransu Barbar. Su ne suka zama mutanen su yankin Mauritania da yankin Morocco da yankin wajen Algiers ɗin nan da waye. Dama daga su ne daga Barbar sai waɗannan sai buzaye. وحدثني عن مالك عن جعفر بن محمد بن علي عن أبيه أن عمر بن الخطاب ذكر المجوس فقال، da ya ambaci maguzawa sai ya ce, ma adari kaifa asna'u fi amrihim, ya zan yi da al'amarinsu. Qala Abdurrahman bin Auf ashhadu la sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu sunnu bihim sunnata ahli alkitab, ku sunnanta musu irin suna ahli alkitab, abin da ake karɓa ni jizya a hannun ahli alkitabi su ma karɓi kwatankwacin wannan a hannunsu. Su majus, wasu na cewa maguzawa, to shi ba maguje mai kenan, mara addini ko yana da wani addini gurɓatacce? To mu a nan mun ce ba maguje muna nufin mara addini. Su kuma a majus a gurinsu suna da addini gurɓatacce, ba a san na wani annabi ba ne, amma dai gurɓataccen addini ne da littafi da rubutu da komai da dokoki, amma duk an gurɓata su. Wa haddathani an Malik an Nafi' an Aslama مولى عمر بن الخطاب أن عمر بن الخطاب ضرب الجزية على أهل الذهب 4 دنانير، ديناري huɗu za su bayar, shine daidai duk shekara kenan, ba wata wata ba. Wa ala ahlil wariqi, masu azurfa kuma 40 dirhaman, za su ba da dirhami 40. Ma'a zalika arzaqul muslimina wa diyafatu salasata ayyam, tare da haka kuma akwai azurta musulmi da kuma diyafa ta kwana 3. In musulmi ya sauka unguwarsu za su ba shi diyafa ta kwana 3. Wannan dama al'ada ce ta musulmi, in kai bako baka tambayarsa daga ina yake sai ya ci abincin kwana 3. Inda da ne kawai mutum ya duro gidanka, ce ah bako ne, to alhamdulillah a kai shi masauki kenan, a masa kaji da safe, a masa tantabaru da rana, a masa yan tsaki da daddare, da safe a masa gurasa, a masa waina, a masa kaza, a kai masa ruwan sha, a kai masa lemo, sai an yi kwana 3 ana jiƙa shi da abinci. Sai a zo a ce to me ka haka? Sai ya ce ai dama na zo in ganka ne, a zan ƙara kwana 3. Sai ka ce to a mai da shi abincin gida.
Eh, tunda dai zai ƙara kwana 3, to yanzu liyafa ta ƙare, sai mu koma cin abincin da muke ci, in wake da shinkafa ake shi ma dinga kawo masa. Saboda ya ji an kawo masa abinci mai daɗi, saboda ana ga baƙo ne na kwana 3, an daure, an daure, an daure, an yi kajin, an yi zabin, an yi agwagin, ya ɗauka duk su ake ci a gidan, bai san shi aka ware ake ta kawo ba. To in ya wuce kwana 3 sai a ce shikenan hajiya a kai masa tuwon da ake kaiwa yara, ma mai da shi ya zama familin gida. Eh, amma kwana 3 a daure dai a ba mu cin abinci mai kyau har kwana 3. In ya wuce kwana 3 kuma sai to kaga ya zama ba bako ba kenan, tunda ya ma gama kasaru a waccan mazhabar. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه أنه قال لعمر بن الخطاب إن في الظهر ناقة أمياء. Yace akwai naqatan anya, akwai wata wato abin nan taguwa makauniya. Faqala Umar idfa'aha ila ahli baitin yantafi'una biha, ya ce miƙa wa iyalan gida su amfana da ita, ma'ana a yanka ta tunda ba mata gani. Faqultu wa hiya amya'u, ai ba ta gani. Qala Umaru yatruqunaha bil ibli, ya ce su je su barbarantar da ita da raƙumi. Qala faqultu kaifa ta'kulu min al ardi, to yaya za ta ci daga ƙasa? Faqala Umar amin na'amul jizyati hiya, ya ce daga dabbobin ni'ima take na jizya, wato raƙuman jizya ne, am hiya am min na'amul sadaqati, ko kuma ta sadaka ce. Qultu bala min na'amul jizya, daga jizya ne. Faqala Umaru aradtum wallahi akalaha, wato so kuke ku ci kenan, shi yasa kuke ta kakkaucewa. Fa qultu inna alaiha wasmal jizyati, na ga alama an mata sitamfi na jizya. Fa amara biha Umaru fa nuhirat, Umar ya ce to aje a yanka ta. Wa kana indahu sihafun tis'un, akwai kuma farantai a gurinsa guda 9. Fala takunu fakihatun, ba za a samu kayan marmari ba, wala turaifatun, ko wani kayan ci mai daɗi, illa ja'ala min hafi tilka sihafi, sai ya saka a cikin waɗannan farantai guda 9. Fa ba asabi ha ila azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama, ya aika mata annabi. Wato mata annabi suna da kwanukan su guda 9, Umar ya aje su, da an kawo abin da ya kamata sai ci a zuba mata annabi, da abin da aka ce a zuba mata annabi. Yana kula da mata annabi har ya koma ga Allah. Bai babbayan annabi sallallahu alaihi wasallama matansa ko ƴaƴansa sun tagayyara ba. Ana ba su haƙƙinsu na matan annabi sallallahu alaihi wasallam da albashinsu da kuma duk wani abu in ya zo sai a ci a ɗeban musu su ma a ciki. Kaga yana da wasu kwanuka guda 9 waɗanda aka ware su domin duk abin da aka samu na fakiha ko ɗuraifa ana tura matan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yakunu allazi yab'asu bihi ila Hafsa ibnatihi min akhir zalika. Amma kwanan Hafsa shine a ƙarshe. Shi in ka zama ɗan babban mutum a da, ka fi kowa shan wahala. Yanzu kuma ka zama ɗan babban mutum, ka fi kowa jin daɗi. Saboda tsoron kada ya wa ɗansa. Tunda yanzu misali in ka zama gwamna a jiha, to duk 'ya'yan jihar 'ya'yanka ne duka. Ga mata su zama duk bai ɗaya a gurinka. In ka zama shugaban ƙasa, duk 'ya'yan ƙasar 'ya'yanka ne. In ka zama ciyaman, duk 'ya'yan local government ɗin 'ya'yanka ne. To bai kamata ka ɗau ɗanka ka kai makaranta ɗan maƙocinka baya zuwa ba. Sai dai inda kuɗin ajihunka za ka kai shi ake kaiwa. Amma in dai makaranta ce za ka biya masa da kuɗin gwamnati, to lalle ka sa ɗan talaka shi ma a ciki, shi ma ɗanka ne. To shi yasa kaga Abdullahi ɗan Umar da Hafsa sun sha wahala. Akwai lokacin da aka buɗe gurin kiwo, sai aka raba sahabbai raƙuma, aka ce kowa kai raƙumin gurin a dinga masa kiwo. Sai Umar ya zo ran gadi, sai ga wasu raƙuma ɓula-ɓula. Ya ce wannan nawaye? Aka ce na Abdullahi ɗan Umar ne. Ya ce to na gano dalilin da yasa suka fi kowanne ƙiba. Wato saboda shi ɗana ne, in za a fara ba da harawa sai a ce a ba nasa, in za a fara ba da ruwa sai a ce a ba nasa, in za a yi kaza a fara ba nasa. Ya ce wallahi ban yadda ba, sai an cire wannan ƙibar an biya gwamnati. Sai aka je aka sai da raƙuman, aka raba ribar ƙibar tasu, ya ɗau rabi, gwamnati ta ɗau rabi. Haka na an zo rabon abinci, sai ba kowa. Da ya zo kan Abdullahi bin Umar da ɗan Abbas suka rage, sai ba ɗan Abbas biyu, sai ba wa Abdullahi bin Umar ɗaya. Sai da Umar ya ɗiga ne ce, ya amiral mumini, ni fa da ƙafata na yo hijira. Shi kuma Abdullahi ɗan Abbas lokacin a goya aka hijira da shi. Yaya za a ba shi biya bani ɗaya? Sai ce na fifita shi ne saboda ya fi ya kusancinsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine dalili. Ya ce a to ba komai. Ya ce shi yana kusa da annabi, ɗan ammin manzo Allah ne. Shi Yasa na fifita shi akan ka ba dan hijira na duba ba. Yace to ya yadda. To kun ga gashi rabo akai. Hafsa daidai cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam take, amma saboda ita yarsa ce sai ce a tashi rabon akai ta ƙarshe sai kowa ya samu. In zama na ƙarshe bai samu ba to shikenan ta sai ta haƙura tunda babanta ne sarki. Yanzu ko an tashi rabo yayin masu mulki suke fara ɗauka. Amma kai baka samu ba shikenan. To shi za ga mulkin mu ba zai zama irin nasu ba a karama. Sai dai a kwatanta. A ɗan yi kusa kusa haka ɗan a ɗan matsa kusa da inda suke, amma a ce za a irin nasu gaskiya ba zai yi ba. Kan ma a ce za a ɗauko abin da ba za a iya ba. Amma a ɗan matsa kusa da nasu. A dinga ɗan kwatantawa ana ɗan ganin kada wani zai ce muku zai muku mulkin Umar. Allah ba ka iya mulkin Umar ba. Allah ba za ka iya mulkin Umar ba. Kai Umar dab mutumin da aka zo, mutum ya zo yana kiwon raƙuma, ya ga mutum da raƙuma, ya ce tatso min nono. Ya tatso masa da ya sha, sai ce wai raƙuman nan nawa? Ya ce na gwamnati ne. Ya amai. Ya ce kan je lahira da nonon talakawa a bakina. Mun yanzu nonon talakawa ne a bakinmu. Ba sai dai Allah ya yi mana ba. Allah. To kaga yanzu ya za ka irin na Umar. Lokacin da aka shiga yunwa sai daina cin duk wani abu mai mai. Mai maiko ya daina ci. Sai dai ya ɗauki gurasa ya tsoma ta a ruwan gishiri. Yadda muke yi da, sai ka ɗauko burodi, sai mu ɗauko gishiri cokali, sukari cokali ɗaya, sai a zuba a cikin ruwa a karkaɗa, sai a dinga tsoma burodin a cikin wannan ruwan. To haka yake, sai a sa gishiri a cikin ruwa, sai a yanko gurasa, sai a ɗan babu miyar da za a ci wannan. Akai akai da shi ya rame ya bushe, ya ce wallahi ai in ba ina kwatanta halin da jama'a suke ciki ba, ba zan yi ƙoƙarin ga sun fita ba. Ba fa shi kayan wannan ba, annoba ce ta zo duk ƙasa. Amma ya ce wallahi ba zan ci mai daɗi talakana ba sa ci ba. Sannan sai kowa ya bacci sai fita da daddare, yana dubawa ya ga ko zai ga wani mai larura. Yana tafiya sai ga wata mata tana juya tukunya, tana ce ai ta ku yi haƙuri ya kusa dafuwa, ku yi haƙuri ya kusa dafuwa. Sai ya matsa kusa ya leƙa tukunya, sai ga ruwa ne kawai take ta juyawa. Sai ce baiwa Allah, ya kike ta juya ruwa kuma kina ce musu ya kusa? Ta ce to ba abincin ne, lallashin su nake yi har su kuka su bacci, in suka gama kuka su bacci shikenan kafin safiya mu ga abin da Allah zai. To ke Umar ya san halin da kike ciki? Ta ce to yana shugabancin mu ba zai zo ya bincika ga halin da muke ciki, mu za mu je mu gaya masa? Shi ne fa shugaban mu, kuma mu za mu je mu kwankwasa ƙofa mu ce muna da buƙata, shi ya kamata ya zo ya ga an akwai buƙata ko babu. Kuma ya ce to dakata. Sai ya ruga da gudu, bawan sarabin sa ya ce tsaya. Umar ya ce a'a, kar su je su mutu ban dawo ba. Ya tafi baitul mali, dama da gari niƙa shi ake a tankaɗe a aje kawai, da an zo karkaɗa za a yi kawai, niƙa abin nan talge za a yi. Ya je kawo mata, da kansa ya dinga mata talge, yana hura wuta, yana zubar da hawaye, yana hura wuta, yana ƙoƙari, sai da ya ga talgen nan yayi, an yi musu irin fate ɗin nan, an zuba kayan ƙanshi an yi fate, ya ɗebo yana busawa yaran nan, yana ba su suna ci, yana busa musu suna ci. Sai ta ce kai Allah ya saka ma da alheri, aka kama fa Umar ɗin. Ce kai kama fa Umar ɗin. Zai ce to da Allah gobe ki je majalisar Umar ɗin, zaki same ni a gurin. Ki je da Allah wajen Umar ɗin gobe, ki je ki gaya masa zaki same ni a gurin. Sai matar ta ɗebo ‘ya'yanta ta zo kuma ta gaita. Kai ne na jiya ne? Ce ni ne mana. Ai sa na ce ki je gurin zaki same ni. Shi da ya ce a je a duba gidanta, a je a yanka mata albashi yadda za ta kula da marayunta. Ina babansu? Ta ce ya rasu. Ce to a yanka mata albashi. Wata da dare yana yawo sai ji wata mata tana waƙa, ni fa mijina yayi tafiya, an tura shi jihadi, ni kuma gashi ni kuma ina da buƙatar mijina. In ban da ina tsoron Allah sai na nemi kwarto. Sai Umar yawa gidan alama. Da safe ya ce a je a binciko me ya faru a gida, aka ce ai mata ce mijinta yayi tafiya, an tura shi ɗaukaka addinin Allah. Ya ce to a je a da shi. Zo ya ɗau matarsa. Wata 4 kai ya wuce wata 4 mutum bai zo ya ɗauki matarsa. An ce wata ruwayan Hafsa ya je samu ya ce wai mace tana iya haƙuri in ba mijinta wani tsawon lokaci? Aka ce wata 4. Ya ce to dama shine na ila'i.
Sai ce to a je a ɗauki matansu a kai musu filin daga, a yi musu birni kusa da gurin. Shine aka gina Kufa da Basra. Ce wanda ko ba zai dawo, wanda ko ba zai dinga dawowa duk wata 4 ka dawo gida wajen iyalanka. Kada ku an tura ku jihadi kun bar 'ya'yanku da matanku a nan, su kuma su tozarta. Kuɗi aka ba wa Abdullahi bin Umar, za mu tarar da shi a nan Muwaɗɗa sautu. Aka ce gashi ka kai wa gwamnati. Sai ya siyayya da kuɗin daga Sham. Da ya zo sai siyar da abin da ya siyo, sai ya ɗauki kuɗin ya kai wa Umar, ya ce dama kuɗi aka ce in kawo maka, to ga kuɗin. Ya ce amma fa wani kaya na siyo, saboda kan taho da kuɗi a cikin daji akwai matsala, na siyo kaya, to na siyar na samu riba, shine na kama kuɗin. Ya ce to ai riba ma sai ka kawo. Ya ce a'a, in yi wahalar siyo kaya kuma in ba da riba. Ya ce a'a, ba zan bayar. Ya ce to wallahi sai ka bayar. Ya ce ni kuma wallahi ba zan bayar. Da Amir mu da ɗansa aka ce to a tafi wajen alƙali. Aka tafi wajen alƙali. Alƙali ya ce Umar, kai me ya faru? Ya ce dukiya aka ba shi ka ta gwamnati, shine ya juya ta ya samu riba, na ce ya haɗo da riba. Ya ce ni kuma dukiyar nan da aka bani in kawo da ta halaka, wa zai biya? Aka ce, ya ce ni zan biya. Ya ce to kaga kenan na ci riba a ciki, ban yi laifi ba. Ba fa asalin dukiya ake magana ba, kuɗin da ya ƙaru na hanyar ribar da aka yi. Sai ce to yanzu yadda za a yi, sai alƙali ya ce to abin da za a ɗauka, a ɗauka kamar kuɗi aka bashi ya juya, ya juya an samu riba, sai a kawo na dukiyar shi kuma a kawo na mai aiki. To shine aka yi mudaraba, aka ba wa dukiyar wani kaso, shi ma aka ba shi wani kaso. Da haka aka warware matsalar. Kaga mutum ya zo ce mana zai mana gwamnatin Umar, mu ce a'a, kakka yaudare mu, ka yaudare kanka. Ka dai irin taka, amma ba irin ta Umar ba. Ta Umar ta wuce. Ka yi taka ka kwatanta. Don in ka ce za ka yi ta Umar, to ko ka yi kaso 99.9 ba za mu yadda ba, sai ka yi 100%. Ko ba ka iya ba. Allah bai yi ka Umar ba, bai yi ka a zamanin Umar ba, saboda haka ka ci ka yi gwamnati irin taka wacce za ka iya daidai gwargwado. Zamani ake ciki, muta abokan aikin ma matsala ne, wanda za a haɗa ka aikin da su ma, su kansu matsala ne. To kaga wani an zo za a yi zaɓe ya ba da biliyan 1 kuɗin kamfen, in an ce ina za a biya shi? Wani za a yi shari'a, an ce kawo biliyan 2 a kashe shari'ar nan, ya bayar, ta ina za a biya shi? Wani ya buga fasta, ta ina za a biya shi? Wani ya siyo motoci, ta ina za a biya shi? Ofisoshin duk da aka buɗe, ba suka buɗe ba. Motocin da ake kamfen, ba suka bayar ba. Baburan da ake kamfen, ba suka bayar ba. Kuɗin da za a je a ci abinci, a buga fasta, a sai madara, a liƙe ka, ko da yake an zina liƙewa da madara. Wai sun ji a ba su fasta da madarar liƙewa. Ana ba su madara sai suka ba fastar. Ana ga fastar, ga fastar, ga suna karɓar madarar sai suka ba fastar. Ana kumban fastar, kumban fastar. To madarar ta fi damun sa kan fastar. Da wallahi lokacin NPN da PRP haka muke zuwa a karɓo madara Peak katan katan da jesi da kuma abin da za mu liƙa. Kuma ka ga mun zo mu fasa madarar, mu ɗiyaya ta akan fasta, mu goga, mu goga, mu liƙe fasta a yadda gwangwanin. Kai da ko a siyasar da ta fi tsafta, wallahi da ta kishi ake, ta ƙauna ake yi, ba wani maganan ba kwabo, ba ko kwabo. Kai za ka je ma ka siyo fasta da kuɗinka, ka zo ka liƙa da gwangwani a ƙofar gidanku da ƙwanƙwalati. Wasu gidajen ma na ƙasa ne, fasta ba za ta kama ba, amma sai a samu ƙwanƙwalati da ƙusa, kuma fastan ma mu sa ta a leda kan ruwa ya jiƙa ta. Amma yanzu ina. Yasa abu kowane zamani ya zo da irin nasa lalacewa da taɓarɓarewa. Kowane irin ba za ka kwatanta abin da ya wuce da na yanzu ba, sai dai a yi ƙoƙari a kwatanta. Amma in ka ce za ka yi 100% to ka ɗaura kanka. Na farko ba za ka iya ba, na biyu ba wanda ma zai goyi bayan ka ka iya ɗin. To sannan hanyar da aka sa ma a kai ga gurin, a kai ga abin, ita kanta hanya an riga an gurɓata ta. An ce ka kawo biliyan 2 za ka yi takara, biliyan 2 daga sama za su faɗo? Ba mutane za su kawo ba? To, an ce a hau motoci a tafi kamfen, motocin daga sama za su faɗo? Ba wani zai kawo ba? To da me za a biya shi? Duk ba business ba ne? Wanda zai tafi daga nan ya tafi wata jiha ko wani local government ya je ya maka returning ko kaza ko ya tsaya maka, da kafa zai tafi? Wanda zai je ya tsaya maka akan akwatinka a ƙirga ya wuni, da me zai yi?
Ka gani? Komai yanzu ka taɓa kuɗi ne. Yaro ma yanzu ka ja ce ka bashi kuɗi. To balle harkar duniya da dama don duniya aka gina ta. To shi yasa ba za a iya yin abu irin na Umar ba a karama kallon. Kun ga shi abin da yake kenan. Matansa da 'ya'yansa sun fi kowa shan wahala a gwamnati. Akwai wata ruwaya da ta zo cewa yana da wata kyakkyawan mace. Ana naɗa shi shugaba sai ce ga takardaki. Ta ce laifin mene? Ya ce kafin ki yi ne. Kafin na yi? Ce eh. Ce saboda an tashi shigowa mai mulki akan shigo masa ta babansa ko babarsa ko matarsa. To ni ina son ki, wani zai iya yin laifi ya zo ya kamun kafa da ki. Dan Usama shi ma sai da aka kamun kafa da shi, sai da garan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓaci. Saboda Usama dan Ummu Aiman ne, dan Zaid bin Harisa ne, a gidan Annabi suka girma. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda 'ya'yansa maza duk su suna ƙanana, da Ali bin Abi Talib da Usama bin Zaid, ya ɗauke su a matsayin 'ya'yansa. To sai wani je tafka laifi, sai aka ce a je a samu Usama ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ko za a dan daidaita. To kaga an fara a wancan lokacin, to balle yanzu. Sai da yana faɗa sai garan Annabi ya ɓaci. Yace a tashfa'u ala hadd min hududillah, kai iyakar Allah za ku nemi alfarma? Ya fushi sai da ya ta neman gafara Allah. Yace a kawo mun bari. Yace wanda suka gabace ku Allah ya halaka su ne saboda talakawa kawai ake wa hukunci, ba a wa 'ya'yan manya da manya. Alƙali bai da iko ya hukunta mai wani babban mutum ko ɗan wani babban mutum. Kafin ya hau ma, kafin ya hau kujerar da zai, an buga masa, kai alƙali ranka ya daɗe, wannan mutum a sake shi, ce an gama ranka ya daɗe. Ba yadda zai, wanda ya naɗa shi ne ko wanda ya kawo aka naɗa shi, ya zai da shi? Promotion na hannunsu, a ƙarin albashi na hannunsu, canjin kotu na gurinsu, waye ta ya za ka yi? Sai dai kai Allah ya isa kawai kai. Na? Ayo, laifi kawai an gashi nan da yawa, sai dai wani ya fi wani girma. Ai ba laifi yanzu, ba magana ba laifi. Sai dai a ce wanne ya fi girma, wanne ke bin wani, wanne ya fi sauƙi, wanne ne. Amma batun a ce ba laifi, kwata-kwata a ce ba laifi yadda ake da. Ai ko sahabbai suna tsoron laifi. Umar zai riƙe gemun sai ya ce ke wannan, kai wannan, kai wai kai Umar, wai kai ana ziga ka Umar, wallahi in baka ba Allah wata zai saka ka. Da daddare matarsa ta ce ta ji shi ya riƙe gemun sa yana girgiza kansa, wai kai ana ce maka Umar, wai ana ce maka Amirul Mu'minin, wani daɗi kake ji, yana zuciyarsa faɗa. Wallahi in baka yi abin da Allah ya ce ba wuta zaka shiga. Yana wa kansa faɗa. In ko zai mutum ma ya zo ma ba a ziga shi ba, wani ma an kai masa gyara faɗa za ku yi. In ka ce bai kyauta ba zai ce kai maƙiyinsa ne. Ya fi son ko bai kyauta ba ka ce ya kyauta sai ya ji daɗi. Ƙarya fa ake gaya maka fa, amma kana jin daɗi. Ƙarya. Kai, ai wannan zamani sai addu'a. Allah ya fidda mu lafiya. Kowane zamani da irin jarrabawarsa. Faja'ala fi tilka sihafi fi lahmi tilka jazuri. Yasa aka saka wannan nama a cikin waɗannan farantai guda tara. Fa ba'asa bihi ila azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, amara bima baqiya min lahmi tilka jazuri fasuni a fada'a ilayhi almuhajirin wal ansar. Kun ji bayan an ɗiba wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ragowar, sai ya ce a dafa. Da aka dafa sai ya ce duk da muhajiri suke da ansar a gayyato su za a yi walima. Muhajir ansar suka zo aka ci naman nan. Qala Maliku la ara an tu'khadha an-na'amu min ahli jizyati illa fi jizyatihim. Yace bana ganin za a karɓi dabbobin ni'ima, wato kamar raƙuma, daga dukiyar masu jizya sai dai daga jizyarsu. Qala Maliku annahu balagahu anna Umar bin Abdul Aziz kataba ila ummalihi. Shi Umar dan Abdul Aziz, shi abin da yayi yafi kowa burgewa shine raddul mazalim. Wanda shi muka so a yi a gwamnatin ba da ta wuce, lokacin gwamnatin tarayya, raddul mazalim. Shi raddul mazalim in dai za a yi shi da kyau, to ƙasa za ta yi kyau. Ana kafa gwamnati sai a kafa kwamiti guda biyu, kwamitin ci gaban ƙasa da kuma kwamitin karɓo haƙoƙin jama'a da ya maƙale waɗanda suka kasa fitarwa. Duk ma'aikacin da ya yi aiki kuɗinsa ya maƙale, irin 'yan fansho ɗin nan, irin 'yan kwangila ɗin nan, irin 'yan wani kwangilar ya yi ta, ya ɗau kuɗinsa duka ya sai da gidansa ya saka, wani ma na banki ya karɓo ya haɗa. Kuɗin sun maƙale, ruwan yana ta ƙaruwa, har ya zo ya fi ƙarfin kwangila, an sai da gidansa, wani ma baƙin ciki ya sa ya faɗi ya mutu, ‘ya'yansa suna nan suna gararan ba. To ranar da aka ce an ba su kuɗinsu sai ka ga wasu daga ciki sun watsake. Wani ya yi wa gwamnati aiki shekara 35, Ya yi ritaya, ɗan fanshan nan da garatutin nan ba zai iya karɓa ba sai yana da hanya. Ka zo ka bashi, sai ka ga ka tashe shi. Wani sun yi rigima da wani mai kuɗi, ya ƙwace masa fili, ko wani ɗan siyasa a gwamnatin baya ya ƙwace masa fili, ya ƙwace masa fuloti, ya ƙwace masa gida, ya rasa yadda zai saboda wancan gwamnatin su ne. Sai ka ce a zo a sake review, a kafa kwamiti su yi review duk abin da aka yi na zalunci wanda ya tabbata an yi ba daidai ba, a gyara shi. Ba zuwa za ka ce ka karɓe ba, a'a, a kafa kwamiti su tabbatar shi ɗin da aka karɓa an karɓa ba bisa haƙƙi ba. Sai a mamayo da kowa kayansa. To za ka ga duk gari ana farin ciki, ana murna, saboda an tashi wasu. Yanzu wani hawayensa kaɗai ya isa ya tada gwamnati wallahi daga aiki. An cuce shi, ya je ɗan sanda ya kasa ba goyon baya, ya je jami'an tsaro sun kashi ba goyon baya, ya je alƙalai, ya je kotu, ya je kaza, duk ya rasa kowa a duniya. Ya ɗaga hannu yana gaya wa Allah, Allah fa ba wanda ya rage min sai kai, ba wanda zan gaya wa sai kai. Yayi kukan, yayi kukan, yana kwance, wallahi saboda addu'a sai Allah ya ruguze gwamnati gaba ɗaya. Shi sa unsur akaka zaliman aw mazluman take aiki. Wannan suna nan suna plan ɗin yadda za a gina ƙasa, waɗannan kuma suna binciko haƙoƙin jama'a da dukiyoyin jama'a na ɗaiɗaiku na shari'a. A ce a kafa duk shari'ar da aka yi a kotu wanda wani yake jin ƙaiƙayi ba ta yi masa daidai ba, a yi review ɗinta. Duk wani guri da aka karɓa ko aka siya da ƙarfin tsiya baka yi niyyar siyawa ba, a karɓo. Umar ɗan Abdulaziz abin da yake ne yafi kowa bayan sahabbai da suka wuce guda hudun nan, babu wanda ya kafa mulki na adalci irin Umar ɗan Abdulaziz. Matarsa ma ya zo ya ce gwalagwalan da ke wuyanki duk kyauta aka yi miki lokacin muna gwamna, da aka dawo da su a saka a baitul mali. Ta dawo da su. Ranar da zai rasu yake ce yayansa, to gashi zan rasu kuma ni ne shugaban ƙasa, kuma dirhami 3 nake da shi, ba zan ba muku ko sisi ba, amma na muku tarbiya, na haɗa ku da manyan malamai sun ba ku ilimi, in ku na Allah ne Allah zai ɗauki nauyin ku, in ku ba na Allah ba ne na ba muku kuɗin ma kashe su za ku yi a banza. Wani ya ce ɗaya sarkin da kuma ya zo a bayansa, shi kuma ya yi wa ‘ya'yansa akwati akwati na kuɗi, ya tara su zai mutu, ya ce to ‘ya'yana in dai talauci ni na muku maganinsa, ga akwatin kuɗi nan na tara muku, ku ta ci har ƙarshen rayuwarku. To da yake ba tarbiyya, suka dinga facaka, aka dinga molo, aka dinga garewa, aka dinga shan giya, da aka karar da kuɗin. Shi kuma na Abdulaziz ‘ya'yansa saboda wannan tarbiyya da kirki da matsayin ubansu da mutuncinsa suka zama manyan mutane, suka zama masu albarka, suka zama masu ilimi. An ce an wayi gari in za a fita jihadi sai a je gidan ɗan Umar Abdulaziz a ce wace gudunmawa za ka ba, sai ce na ɗauki nauyin raƙumi doki 100 da masu hawa dokin da guzurin da za su tafi jihadi da abin da za su ba wa iyalansu har su dawo. Kamar ka ce ka ba da jib guda 100 a tafi wa'azi, ko ka ba da Hilux guda 100 a tafi wa'azi, kuma masu wa'azin da kuɗin mai da juye da abin da za su ci da abin da za su tafi da abin da za su ba wa iyalansu har su dawo, ka ɗau nauyi. To irin wannan suke yi. Su da ba su da kokwabo Allah ya musu arziki. Waɗancan ko masu kuɗi suka yi facaka. Ko a garin nan nasu waɗanda suka ƙi wa 'ya'yansu tarbiyya suka ba musu dukiya, yau ba dukiyar ba iyayen. Ana ziga su 'ya'yan masu kuɗi su ta kare kare da mota suna kaɗe mana yara suna mutuwa a cikin garin nan. Yau yanzu babu su ba iyayen ba ma ko su labarin su ba a ji. So da shi ɗa ba kuɗi kake ban masa ba, tarbiyya kake masa, ka bashi ilimi, ka bashi tarbiyya, ka kuma nuna masa i nema kai ijira naka. Amma nan ne kaɗai za mu bar yaro ya shekara 25 fa bai fara neman kuɗi ba, yana karatu. Duk wani irin karatu ne haka shekara 25 baka mai da fari baki ba, baka iya mai da fari baki ba, wai kana karatu. Bayan ka gama gandamewa ka cinye babanka tuwo, sannan kuma ka zo bayan shekara 25 kana neman aiki, aikin da zaka yi. Wai ya gama jami'a yana neman aikin da zai. Tun jami'a nan da yake bai aikin komai ba. Sai ka ce jami'a da tsakar dare ake yin ta da asuba, awa nawa ake zuwa jami'a? Sauran lokutan sai ya je ya ta hira. Kuma ba wani sakamako ake samu ba. Duk duniya fa babu inda takarda ta damu mutane sosai ake karatu mai zurfi sai irin yankunan mu. In ka je China nan zaka ga masu digiri nawa ne. Dan China nan ko turanci bai iya. Wani dan China muka haɗu da shi a jirgi za shi Abuja, baya jin ko yare a duniya sai nasa. Ya taɓa ni na taɓa shi, ya min haka ne masa haka. Yana son ya sauka Abuja. In ya sauka Abuja direba zai zo ya ɗauke shi. To bai san me cewa bai zai cewa direban ba.
Ya nuna min lambar, sai na fahimta dai daga bayanin da yake wannan lamba yake so in an sauka a kira masa a wayarsa a ji. Sai na ce, sai na yi masa haka, na ce to ni ma na masa dai. Ya gane bai gane ba, Allah alau. Muna sauka shikenan sai na karɓi wayar tasa, sai na sa waɗannan lambobi na buga. Sai kawai wani ya ɗaga, sai na ce na yi masa magana, sai ya ce eh, ya ce eh. Na ce wani ɗan China ne na yake neman wannan lamba. Ya ce eh, direba ne ni, na zo in ɗauke shi a airport. Haji ya zo business Najeriya, baya jin yaran kowa sai nasa. I kuma a haka yake kwangila, a haka yake aikin, haka zai kafa kamfani, haka zai ɗauki ma'aikata, haka zai kaza. Wata rana aka kawo min ƙara wani kamfanin 'yan China wai ba sa bari a je a yi sallah azhar da la'asar. Sai muka sa wani mai tarjama, wani yaro da ya karatu a China ya zo, muka kira su. Yaya ba kwa barin mutane su je su sallah? Suka ce abin da aka yi da su, za su yi aiki 6 to 6. Su aikin su 6 ne zuwa 6. Non stop. Yawwa. Su ba su zo wasa ba. Suka ce aka ce ana sallah sau biyu, suka ce a gaya musu minti nawa ake yi. Ko awa ɗaya ne su a gaya musu awa ɗayan nan kawai a da aiki. Aka gaya musu minti 15, minti 15. In wani ya tafi sai ya awa ɗaya. Tafi ban ɗaki kafin ya kama ruwa, in ya gama sai ya kama nafila, wani ya zauna yana jan carbi a cikin aikin mutum, kana ja masa carbi. So da haka sai suka ga abin ya zama ana musu ha'inci da ana amfani da sallah ana musu ha'inci, suka ce to abu zai yi ba. Mun ba ku awa ɗaya ku ci abinci, ku yi sallah da la'asar da yake ba cin abinci, an ba ku minti 15. Duk wanda ya ƙara ya rage wani abu a ciki, to a cikin albashinsa. Kuma dama kullum suke biya. In kai aiki yau, yau za a biya ka. In 2,000 ne, duk kullum za a baka 2,000ka. In uku kake, kullum 3,000. In 1,000 kake, kullum za su baka 1,000ka. Shikenan baka dawo gobe ba, shikenan sai a sa wani a gobe. Shi ne suke faɗa, suka ce su fa sun ga mutanen mu fa da wasa suke yin abun fa. Su fa kuɗi suka zo fa nema, kuɗi fa ba maganan wasa. In an tura ka neman kuɗi, fita za ka yi ka je ka yi shi bil haƙƙi, sai ka zama cif za ka fara bacci. Sai sun taru, to sai ka zo ka ta baccinka, ka sa wani shi ma ya je ta wahala. Amma yanzu da baka da su, to ba lokacin bacci ba ne, ba lokacin kasala ba ne, ba lokacin wasa ba ne, ba lokacin rashin ƙwazo ba ne. To kaga irin yadda Ibo suke yi, haka su ma suke yi. Dagewa suke yi kawai a nemi abin. Su za ga mutum yana gama secondary school ya yi bankwana da makaranta, kawai zai kafa kasuwa. In yayi kuɗin sai ya je ya karatun da kuɗinsa a huce. In ma jami'a kake so a ɗauko a kawo gidanka. Wallahi sai ɗauka jami'a ba tana yawo ba, akwai mai mobile. Ka gani? Akwai jami'a da za a ce maka a ina kake so a yi karatun. Bayan open university, bayan online university, akwai kuma inda kake so, fannin da kake so ka karanta, za a iya turo maka lecture. Ba kuɗinka ba ne? Za a kawo maka mutum har gida ya koya ma, tunda kana da kuɗi. To in ka gama secondary school sai ka koyi sana'a. In ka koyi sana'a sai ka yi ƙarfi a sana'a. In kai kuɗi, to in kana buƙatar ƙara ilimin yanzu na kuɗi za ka yi, ba na wahala ba ne. Jami'a za ka shiga. Ba ku ga wani mai kuɗi a China ba yake cewa lokacin da ya zo ya aka ce aka yi koyi turanci, ya ce masu zuwa yawon shaƙatawa ne yake musu hanya ya kai su ya kai su. Ya faɗi jami'o'in da ya nema a bashi admission saboda bai iya turanci ba, bai da kuɗi, bai samu ba. Ya ce amma waɗannan manyan jami'o'in na duniya yanzu ana gayyatar sai je wa ɗalibai lacca akan yadda za a samu kuɗi. Eh, mai Alibaba ko? Yana faɗan hanyar da ake samun kuɗi. Ci dole ka gina kanka, ka yadda da kanka, ka aminta da kanka, ka tsaya kuma ka dage, kuma ka sa gaba. Kuma dawo nan da ya faɗa su musulunci ya faɗa, wallazina jahadu fina. Ka dage, ka kafe. In Allah ya ga da gaske kake, an tambayi Imam Muslim. Muslim ka ya tambayi Bukhari. Ya ce wayya kake haddace hadisi? Sai ce da naci da addu'a. Su ne maganin. Na sa naci sai na yi, kuma na yi addu'a. Kuma in ka sa naci kai addu'a, to ƙofa ta buɗe. Amma komai ba za a yi shi da gaske ba, ba za a same shi ba. Qala malikum madatu sunnatu Allah jizyata ala nisa'i ahlil kitab. Kun ji wani tausayi na musulunci cewa ba a karɓar jizya akan mata. Shi jizyar musulunci banda mace. Mace ahlil kitabu ta ci bilis, ba abin da za ta biya. Wala ala biyanihim, Yaran su ma ba sa biya. Wa annal jizyata la tu'khazu illa min rijali, sai daga maza, allazina qad balagul huluma, su ma sai sun balaga. Walaysa ala ahli zimma wala ala al-majus fi nakhilihim. Hakanan su ahli zimma da majusawa babu zakka fi nakhilihim, a cikin dabinansu, wala kurumihim, ko kuma inibinsu, wala zuru'ihim, ko kuma dan itacensu, wala mawashin, ko dabbobin, sadaqatun, ba za su yi zakka ba. Su ba ma guje in yi gona, sai dai inda musulmi ne sai a ɗebi iya na musulmi a ciki. Li'anna sadaqata inna ma wudi'a alal muslimina tadhiran lahum, domin an ɗora wa musulmi zakka ne saboda tsarkake dukiyarsu, wa raddan ala fuqara'in, kuma a taimaki talakawansu a mai musu da dukiyar. Wa wudi'at jizyatu ala ahli kitabi, suka ahli kitabi an ɗora musu jizya sagharan lahum, dan a kaskanta su, fa hum ma kanu bi baladihim, mutuƙa suna garin su, allazina salahu alaihi, wanda suka yi sulhu akai, laysa alaihim shay'un suwal jizyati min shay'in min amwalihim, babu komai a dukiyar sai dai su ba da jizya, illa an yattajiru fi biladil muslimina, sai dai idan suna kasuwanci a cikin garinmu, to wannan sai su dinga biyan kuɗi na revenue. Wa yakhtalifu fiha, suna kai komo, fa yu'khazu minhum al-ushuru, sai a karɓi 1 bisa 10, fi ma yudiruna, cikin abin da suke zagayawa da shi, mina tijarati, na kasuwanci. Dan kasuwa ya zo ya sauka zai kasuwanci a kasuwar mu ta musulmi, sai a bashi rumfa kuma ya dinga biyan kuɗi. Wa zalika annahum innama wudi'at alaihim jizyatu, domin su an ɗora musu jizya ne, wa salahu alaiha, an yi sulhu da su akan za su ba da jizya, ala an yuqarru bi biladihim, a zaunar da su a garuruwansu, wa yuqatalu anhum, kuma a kare musu maƙiya, aduwuhum, a kare musu maƙiya. Faman kharaja minhum min biladihi, wanda ya bar garinsa, ila gairi, ya tafi wani gari, ya tijiru ilaiha, yana kasuwanci a ciki, fa alaihi al-ushuru, sai ya dinga ba da 1 bisa 10 na ribar da ya samu. Man tajara minhum, wanda ya kasuwanci daga cikin su, min ahli Misra ila Sham, wanda ya ɗauko kasuwanci daga Misra zuwa Sham ko daga Sham zuwa Misra, aw min ahli Sham ila al-Iraqi, aw min ahli al-Iraqi ila al-Madinati aw al-Yaman. Inda suna zagayawa suna kasuwanci a tsakaninmu, saboda security da muke ba su, sai su dinga biyan mu kuɗin fito. Aw ma ashbaha haza, ko abin da ya kama da haka, min al-bilad, na garuruwa, fa alaihi al-ushuru, zai ba da ushiri. Wala sadaqata ala ahli kitabi, amma babu zakka akan ahli kitabi, su ba sa zakka. Walal majusu, ko majusawa, fi shay'in min amwalihim, a cikin dukiyarsu, wala min mawashihim, ko cikin dabbobinsu, wala thimarihim, ko 'ya'yan itacensu, wala zuru'ihim, ko kuma cikin wato tsiransu. Madad bizalika sunnatu, wannan shine sunna ta tabbata akai. Wa yuqarruna, ana tabbatar da su, ala dinihim, akan addinin su. Ba za a ce ka canza addini dole ba. Dama Kirista ne, sai aka zo aka ci ƙasa da musulunci, ta koma musulmi, sai a ce to an baka zaɓin da uku: ko ka musulunta, ko ka biya jizya, ko ka bar gari. In ya ce zai ba da jizya, sai a rubuta takarda: wannan musulmin, wannan mutumin ba ma guje ne, Kirista ne, zai ci gaba da addininsa na Kirista, kada wani ya tsangwame shi, amma zai dinga biyan jizya duk shekara dinare 4. Sai a bashi rasid duk sanda ya kawo kuɗi, a bashi rasid, sai ci gaba da zama a cikin musulmi. Kaga an zauna lafiya. Wa in ikhtalafu fil amil wahid miraran, in kuma a shekara ɗaya suna kai komo, fi biladil muslimi, a cikin garuruwan musulmi, fa alaihim kullama ikhtalafu al ushuru, duk sanda suka shigo suka yi kasuwanci, to sai sun ba da ushiri. Li'anna zalika laysa mimma salahu alai, dan baya cikin abin da aka yi sulhu da su, wala mimma shurida alaihim, baya cikin abin da aka sa musu sharadi. Wa hadha allazi adraktu alaihi ahlul ilm bi baladina, wannan shi na samu malamai masu ilimi suna amfani da shi a garinmu. To nan ne ko babu ushur ahli zimma, to sai mu tsaya nan. Kai, musulunci fa da za a yi shi, wallahi duk wannan matsalolin da ake ciki da an yi samu sauƙi. Ga wani abu akan matar sarki, da da ido da ta gani, da za a ce a irin na Allah. To wasu gani suke an yi na Allah ba abin da za su samu, saboda na Allah duk ya toshe ƙofar duk da za a yi wata barna. Shi sa kaga wannan din an toshe ƙofa, an toshe ƙofar ta ƙi tosuwa, saboda da wanda zai toshe ƙofar da wanda aka sa ya toshe duk daga gida ɗaya suka fito. Wannan yana NNPC, wannan yana EFCC, wannan yana NPC, wannan yana NP, wannan to duk NN N N N N N N N N duk gida. To ya za na NNPC ba zai taimaki na Na NPC ba, na NPC ba zai taimaki na EFCC ba, na EFCC ba zai taimaki na NNPP, duk masu PPPP ɗin nan da CCCC ɗin nan. NCNC, PCPC, CCCC, to ga su nan. To duk ai abu guda ne, ƙasa ɗaya ce, mutum ɗaya ne yake naɗa muƙamin nan, mutanen da su ne, mu ɗin da mu ne, da na EFCC da na NPP ɗin, da duk ɗaya ne fa, duk ɗaya mutanen ne, ba wani kala ba ne. Tarbiyya ce kawai take bambanta. Kuma aka tashi yin sata babu Kirista ba Musulmi. Ko? Ko an taɓa kawo wani kuɗin sata Musulmi ya ce ban da shi, ko Kirista ya ce ban da shi, ya ji tsoron Bible ko ya ji tsoron Ƙur'ani. An tashi raba ake daidai, sai an je masallaci kuma kowa sai ce nasa zai daban, amma an je sama can sai a haɗe a yi tare, tunda tsiya ce. Wannan al'amarin ba Allah ba malam, da rahamarsa da jin ƙasa da duk sai ya fushi ma halaka mu ba. Ya saukar da Ƙur'ani, ya aiko manzo, ya ce ga abin da za a yi, a shiga wata shiriri ta kuma ana roƙonsa ya gyara, ya gyara ne. Allah abin wasa ne? Ku aje nasa, ku ɗau naku sai ya gyara muku naku. To in ya gyara muku naku, nasan bai da amfani kenan. Ko? In dai har za a samu rayuwa mai kyau a ƙarƙashin wani abu da ba na Allah ba, to me amfanin saukar da na Allah? Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum yawm. Ka gani? Walau annahum amanu wattaqau. To shine wa alla wastaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaka. Gashi na Allah ya faɗa. Yace kuma zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu. Saboda haka sai dai mu ce Allah ya kawo sassauci, ya kawo sauƙi, ya tausaya bayansa marasa ƙarfi, amma da Allah yana duba abin da muke yi, Allah ba zai bar mutum ɗaya ba. Walau yu'akhizullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Walau yu'akhizullahu an-nasa bima zalamu ma taraka alaiha, ma taraka alaiha min dabbat. Da Allah yana kama mutane da abin da suke, da ba yanzu rai ƙwaya ɗaya da take tafiya a ƙasa. Kowa yi wa Allah abin da ba daidai ba, wani babba, wani ƙarami, wani ya maimaita, wani ma ya zame masa jiki. Allah ya mana afuwa. To Allah ya samu dace.